Ba ka da wata matsala a duniya idan duk rabin mutanen anguwanku maƙiyanka ne, wallahi ba ka da maƙiyi mafi tasiri a kanka wallahi kamar laifin da kake. Idan kowa bai sa hannu a rayuwarka ba, duk anguwanku ba ka da maƙiyi, ba ka da wadda ke hasadarka, in za ka saɓi Allah wallahi sai ka walakanta. Idan za ka saba ma Allah wallahi rigar jikinka ba za ta yi albarka. Jama'a mun fahimta? To shi shaidan ya san tunda Allah ya hana su cin wannan itaciyar, idan sun ci ya san akwai matsala. Saboda haka sai ya yi ta musu wasuwasi akan wannan itaciyar, ya yi ta musu wasuwasi akan wannan itaciyar, ya yi ta musu wasuwasi akan wannan itaciyar. Me dalilin da ya nace sai sun ci itaciyar? Allah ya ce liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sau'atihima, domin ya bayyanar musu, ya musu bankada na suturce su da aka yi game da tsiraicinsu, domin su yi tsiraici. Jama'a mun fahimta? Ibn al-Qayyim ya ce bin Allah shine maganin wayo Allah. In dai zaka saba ma Allah to zaka yi wayo Allah. Haka Allah ya tsara rayuwar. Haka Allah ya tsara rayuwar. Haka Allah ya tsara rayuwar. Allah ya ce sai ya yi ta musu waswasi, ya yi ta musu waswasi domin ya musu bankaɗa, ya bayyanar da tsiraicinsu da aka rufe musu. Wakala sai ya saƙa musu cewa mana hakuma rabbukuma an hadhihi shajara, ubangijinku bai hane ku cin wannan bishiyar ba illa an takuna malakai ne, sai don kar ku zam mala'iku.